Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 5. Aimana ta kalli mahaifiyarta tana faɗin, "Innarmu sai mun dawo zan raka ta wata 'yar anguwa ne." Ta bi su da kallo tana dariya da faɗin, "Allah ya dawo da ku lafiya, 'yan mata adon gari." Tana jin daɗi duk sanda ta ga Aimana ta yi kwalliya. Hakan yakan tuno mata da ƙuruciyarta da yake kamanninta ta yo sak. Sai dai tata ƙuruciyar ta yi ta cikin wuya ne da azaba, domin a daji ta yi ta. Sai bayan da mijinta da ke cikin garin Nijar ya auro ta daga cikin dajin ya fito da ita a cikin birnin. Daga baya ma suka taho Najeriya, inda ya yi neman iliminsa na Muhammadiyya da zama wannan ya sanya ta ƙara samun wayewa da jin daɗi. Har ma take mamakin yadda ta zauna a daji ta rayu. Daga ƙarshe kuma ta goge da yawa, har take neman fin ƙarfin mai gidan nata. Don dai tsayayyen namiji ne mai ilimin addini shi ya sanya ba ta yin nasara yadda take so. Amma duk da haka, yakan yi takaici wani lokaci da yadda take tarbiyyar yaransa. Yanzu da zai zo ya ji Aimana ba ta nan sai ransa ya ɓaci. Kullum yakan gaya mata rayuwar yara musamman budurwa kamar Aimana dole ya kasance ana yin taka-tsantsan. Amma duk a banza, gurin Ammatu da take ganin hakan takurawa ne ga yaran nata, tana bin su yanda suke so. Duk da Malam Lawal ba wani mai kuɗi ba ne, sana'arsa sai da shaddoji yakan yi iyakacin yinsa gurin ganin ya wadata iyalan nasa ci da sha da sutura, daidai cimar talaka. Kuma Allah ya sanya gidansa ne ba haya ba. Daga gidajensu zuwa inda 'yan fim ɗin ke taruwa babu nisa sosai, don suna gyaɗi-gyaɗi ne. Tun daga nesa ta fara hango su jikinta ya ɗauki rawa da tsananin murna. Ji take yi kamar ta zura da gudu don daɗi. Samira ta riƙe hannunta tana faɗin, "Kin ga ƙawata dakata, na ga sai rawar jiki kike yi. Kada mu je fa ki ba da mu don Allah." Ta kalli Samira da mamaki tana faɗin, "Ban gane abin da kike nufi ba." "Nufi na kada ki je kina musu rawar jiki, har ki ba da kanki su raina ki." Samiran ta ba ta amsa. "To yaya zan yi domin kamar ba zan iya kwantarolin kaina ba nake ji." Ta faɗa cikin tsananin zumuɗi. "Za ki iya, ai ba wai za mu kwana a can ba ne ba, kuma ba za mu ƙarasa kusa da su ba ne ba, a'a za mu raɓe daga nesa ne ki ƙare wa kowa kallo." Cabɗijam, wallahi ba zai yiwu ba. Bayan ga manyan jaruman da nake so na gani. Ke ma kin san dole ne na yi musu magana wallahi. Ta bai wa Samira amsa cikin ɗoki. Shi kenan na ji, amma don Allah dai ki ja ajinki kada ki ba da mu har su raina mu. Anshi nan, ƙara gyara fuskarki. Ta ba ta jan-baki da hoda da madubi. Da sauri Aimana ta amshe ta fara gyara fuskarta sannan suka nufi gurin jaruman. Abin sha'awa kowa yana harkarsa, wasu na shutin a can gefe wasu kuma na hira wasu na jin kiɗa. Sai ma ta rasa inda za ta nufa. Daga ƙarshe dai Samira ce ta yi mata jagora suka dinga bin su ɗaya bayan ɗaya suna gaisawa. Har ta tabbatar ta yi magana da kowa yadda za ta iya ba da labari. Sannan ta nufi wani guri suka zauna. Ba su da niyyar tafiya gida domin ganin 'yan fim ɗin da mu'amalarsu yana tsananin ƙayatar da su. Sai da ta ga duhun dare ya fara shigowa sannan ta ce da Samira su koma gida. Ba wai don ta ƙoshi da kallon ba, sai don gudun kada babanta ya koma gida ba ta koma ba ya ɓata mata. Haka suka tafi hanya suna ta hirar. Ji take yi yau kamar ta gama jin daɗin duniya ne gaba ɗaya. Har ta ƙagu ta isa gida yau Ammatu ta sha labari. Ammatu tana gindin murhu tana ta tuƙin tuwo da shiga gidan da ihu babu sallama. Tana wani uban tsalle. Ammatu ta dube ta da tsananin mamaki tana faɗin, "Aimana lafiyar ki ƙalau kuwa? Wai shin ina kika je ne ma? Kin bar ni da tashin hankali sai addu'a nake Allah ya sanya kada malam ya riga ki dawowa. Wai ina kika je ne?" "Gurin 'yan wasan Hausa inna, yau duk wani ɗan Hausa fim da ya shahara na gan shi, na ga Ali Nuhu, na ga Adam A. Zango, na ga Abida Muhammad, ga Maryam Sangandale, na ga Ibro, na ga Baba Ari, ke innata 'yan fim na da da na yanzu wallahi duk na gan su." Ammatu ta kalle ta tana murmushi ta ce, "A TV kika gan su ko?" "Wallahi a fili na gan su inna, ashe can bayan gidan baban kowa suke taruwa. Ba ki gan su ba kala-kala, wasu sun fi kyau a fili wasu kuma sun fi kyau a talabijin." Ke Aimana ba na son ƙarya fa, ta yaya za ki ga waɗannan mutanen da aka ce ba a ganin su sai ka isa? Ba na son ƙarya fa. Haba innata, yaushe zan miki ƙarya? Na rantse da Allah na gan su da idanuwana. Har mun gaisa da su ma, idan ba ki yadda ba gobe ki shirya mu je ni da ke. Allah kuwa ki gani da idonki. Ammatu ta riƙe baki tana kaɗa kai, wace ni sai ka ce wata yarinya irin ku.
Sai kawai a ganni na tafi kallon 'yan fim, a'a ku dai ku je ku yi ta ganin su. Kya dinga ba ni labari, ko na gan su a talabijin ma ya wadatar, amma ba sai na je ba. Sallamar Malam ta katse mata zancen, ta kalle shi da sauri cikin fargaba ko ya ji hirar da suke yi. Ita ma Aimana da sauri ta miƙe tana zare idanuwa da fargaba. Ya kalle ta da tuhuma, ke kuma daga ina kike na ganki yafe da gyale? Da sauri dabara ta faɗo mata ta ce, Baba sallah fa na idar, ba daga ko'ina nake ba. Ya ajiyar zuciya amma har lokacin yana tsare da ita da idanuwansa. Ya ci gaba da magana. Amma dai na hana ki sallah da irin waɗannan gyaluluwan ko? Har fita ma na hana ki da su ko ba haka ba? Da sauri ta ce, ka yi haƙuri Baba na daina. Ta nufi ɗakinta da sauri ya maida dubansa ga Ammatu wacce ke hamdala cikin zuciyarta, yanda Aimana ta fidda su. Ya ci gaba da mitar shi. Da alama ke dai ba ki yi sallah ba, kina gaban murhun nan naki na sababi. Ba ki tashi tuƙin tuwo ba sai kin ji ladani ya fara kiran sallah. Ta yi dariya tana miƙewa tsaye. Kai kuma ga ka da faɗan tsiya ba? Idan ka shigo gida ba ka yi faɗa ba har ba ka jin daɗi. Ai yanzu zan yi sallar dai ko malam? Ya yi kwafa, au haka kika ce ko? Ai shi kenan. Kabarinmu ai ba ɗaya ba ne ba. Sai ki yi duk abin da kika ga dama, amma dai ki sani, ita magariba mukutarinta bai da wani yawa, nan da nan yake fita. Ya sanya kai ya shige ɗakin da ya kasance mahallinsa ne shi da Ammatu. Ta yi masa gwalo tana dariya ta nufi gindin rijiya domin ta ja ruwa ta yi sallah. Washegari tun ƙarfe 3 da wani abu Aimana ta shirya ta ci kwalliya ta fito. Ammatu ta kalle ta tana faɗin wai ke kin yaye makarantar Islamiyya kenan? Inna mun yi saukar zuƙu fa ai shi kenan ko? Sai ta fice ta isa gidan su Samira domin su wuce wurin kallon 'yan fim. Samira ta dinga dariya tana faɗin shegiya ke tsiyata da ke fa kenan. Ba nuna miki abu ba sai ki ishi mutum ko? Ta langaɓe tana faɗin ki taimaka ƙawata mu tafi. Wallahi jiya kwana ne mafarkin su ina jin kamar na yi ta kwana a gurin ina kallon su. Ki tashi don Allah mu je mana. Samira ta shirya tana yi mata dariya. Suka nufi gurin da suka je jiya. Sabo turken wawa. Tun daga wannan rana kullum yammar duniya sai sun je kallon 'yan fim. Har sun fara sabawa da wasu daga cikin 'yan fim ɗin, har suna ɗaukar hotuna da su. Dukkan abin da ake Malam bai da labarin yawon da ɗiyarsa ke yi kallon 'yan fim, balle batun daina zuwa makarantar Islamiyya da ta daina gaba ɗaya. Daman tana ɗan yin fashi yanzu kuwa ta watsar gaba ɗaya. A cikin wannan yanayin Salim ya dawo da farin cikin kammala bautar ƙasa da kuma samun aiki. Kasancewar babansa tsohon ɗan kwangila ya sanya ya san mutane da yawa. Don haka bai da matsala ta hanyar ƙasar ta zamtowa wa ka sani wa ya san ka. Ya kuma samu aiki a inda zai fantama wato ƙarƙashin ma'aikatar ƙasa da safayo. Burin shi ɗaya ya auri Aimana yanzu, don haka albashin shi na watanni 3 da za a ba su ariyas kamar yadda aka saba bai wa dukkan ma'aikata har da kuɗin fara neman auren Aimana a ciki, don shi ne abin da ke gabansa yanzu. Bai taɓa sanin Aimana na zuwa kallon 'yan fim ba duk da yawaita labari da hirarsu da take yi masa. Bai kawo komai a ransa ba sai tsananin soyayyarsu. Bai taɓa damuwa da hakan ba domin ya san Aimana tana son fim da 'yan fim ɗin baki ɗaya, tamkar a jininta aka halicci hakan. Shi ya sanya yake biye mata ya taya ta son su, duk da shi ba ma'abocin kallo ba ne sosai. Amma duk fim ɗin da Aimana ta ba shi labari ko kuma ya ji tana zuzuta shi sai ya nema ya kalla don ya san dole fim ɗin zai amsa sunansa na fim mai kyau. Wata rana da yamma sun ci uwar kwalliyarsu cikin kayan da Salim ya taho mata da su tsaraba na kwalliya, ta amshi jikinta ƙwarai da gaske. Samira ta kalle ta tana dariya ta ce, ƙawata kullum kyanki ƙara fitowa yake yi. Anya kuwa ba za mu sanya ki cikin babban fim ba kuwa? Ta dafa ƙirji da fargaba tana ajiyar zuciya ta ce, wai da na fi kowa farin ciki. Yau a ce ga ni na yi fim jama'a na kallo na kamar yadda ni ma nake kallon wasu. Amma na san hakan ba ma zai yiwu ba. Ki bar wannan maganar kawai ƙawata. Samira ta yi dariya tana faɗin wai wa ya ga rawa a fim ɗin nan kuwa? Da an sha casu wataƙila a wayi gari hakan fa ta kasance. Ta galla mata harara, in ji wa ki bar wannan magana. Ba zai ma yiwu ba. Duk da fim yana burge ni amma Salim da babana ba za su yadda na yi ba. Don Allah ki bar maganar ma ƙawata. Samira ta kaɗa kai tana murmushi domin ta san wani abu ne da ƙawar tata ke ƙauna. Da ita ce da kyan fuska da na jikin Aimana da tuni ta faɗa fim. Sai dai ko tana nema bai wuce a dinga sanya ta a 'yan rawa ko ƙawa ba. Ita kuma ta fi son a ce ta ja fim ta zama babbar jaruma. Amma ta san hakan ba zai yiwu ba.
Shi ya sanya ma ta fidda abu daga cikin ranta. Tana fatan a ce Aimana ta shiga ko babu komai ta zama ƙawar Superstar, ai wani abin daɗi ne. Don haka ta fara bugun cikin Aimana. Ita dai ba ta da matsala, dukkan abin da take so babu mai hana ta yi, domin babanta ba ya tare da mahaifiyarta, kuma a hannun babarta take sai abin da ta ce ake yi, don haka ba sa shayin yin duk abin da suka yi niyya. Ga shi kuma ba ta da wani tsayayyen saurayi da za ta ce yau yana son ta da aure, sai ɗan a zo a rage dare kawai. Da wannan hirar suka isa filin. Sun yi sa'a ranar manyan jarumai sun zo, don ana ɗaukar wani fim a filin gurin. Sai Aimana ta dinga gani kamar ita sanda wata shahararriyar jaruma ke rawa ta dinga yi wa kanta murmushi ita ɗaya kawai. Har suka koma gida abin yana ranta. Cikin wannan satin Salim ya kai kuɗin zancen aurensa 10,000 gidan su Aimana. Malam Lawal da wasu abokansa da wani yayansa da ke zaune shi ma a Kurna suka amshi kuɗin. Daga ƙarshe iyayen Salim sun ce ba da jimawa za su dawo a sanya ranar auren ba, don haka su Malam ɗin su kasance a cikin shiri. Hakan ya yi wa Malam daɗi don ba shi da buri bayan ya aurar da Aimana. Ya ce ku ci gaba da karatun ne ta yi a gidan mijinta, don kullum cikin fargaba da tashin hankali yake a kan tarbiyyarta. Sun rabu cikin farin ciki da girmama juna. Salim har tsalle ya yi don murna. Yana ganin hirar yau ta musamman ce tsakanin shi da Aimana, tunda ta zama tashi. Mahaifinta ya ba shi duniya da lahira. Washegari da yamma ya yi wanka irin na samarin zamani ya nufi gidan su Aimana. Sai dai tun daga nesa ya hango su ita da Samira sun ci kwalliya sun yi gabas. A lissafinsa yau Laraba ba ranar biki ba ce balle ya ce can za su. Kamar ya ƙwala musu kira sai kuma ya ga rashin dacewar hakan, gwara ya bi su har ya tadda su. Don haka ya rufa musu baya don ganin inda za su. Tiryan-tiryan suna tafiya yana biye da su ya ga tafiyar ta ƙi ƙarewa yana son tsaida su amma zuciyarsa na kwaɓarsa domin yana zargin tarbiyyar Samira tun can baya. Bai son ƙawancensu, don dai babu yadda zai yi ne. Yanzu da suke ta bin lungu-lungu sai zuciyarsa ta fara kitsa masa wani abu, wanda yake fata da addu'ar Allah kada ya tabbatar da hakan. Kwatsam sai ya hango su sun nufi wani fili da jama'a ke zazzaune, wasu na kaiwa da kawowa, yayin da wasu ke cin abinci. Ya yi tsayi da tsananin mamaki domin ya gano ina ne suka zo. Ya sha jin labari wurin amma bai taɓa zuwa ba, sai ga shi yau ta dalilin Aimana ya zo. Gabansa ya dinga faɗuwa da tashin hankali da fargaba. Ya samu jikin wata bishiya ya jingina don gudun kada ya sha ƙasa. Daga inda yake yana hango su. Sai dai abin da ya ɗan fara sanyaya masa ransa bai wuce ganin ba wata harkar banza suke yi ba. Suna tsaye a gefe ne suna kallo, sai jefi-jefi sukan gaisa da wasu jaruman masu wucewa. Mamaki da haushi su dinga shigarsa. To meye amfanin zuwansu nan don kawai su zo su yi kallo? Ya san Aimana tana masifar son 'yan fim, amma bai zaci soyayyar har ta kai haka ba. Ya jima jingine yana hango su ba su da niyyar barin gurin, shi kuma ya rantse sai ya ga ƙwal uwar daka, in ji 'yan magana. Sai da magariba ta kawo jiki sannan ya ga sun fara ƙoƙarin barin gurin, amma da alamun ba don suna son tafiyar ba, don suna tafe suna waigen gurin har suka isa inda yake tsaye ya yi tamkar ya share su, ya bari su wuce amma sai ya kasa, cikin kakkausar murya ya kirawo sunan Aimana. A tsorace suka kalli inda kiran ya fito ya nufo su hannuwansa cikin aljihu, babu annuri ko kaɗan a kan fuskarsa. Suka yi tsaye kamar an dasa su da tsananin fargaba har ya isa kusa da su. Samira ce ta yi ƙarfin halin yin magana. La Salim, ashe kana zuwa nan kai ma? Bai ba ta amsa ba illa ƙara haɗa fuska da ya yi idonsa yana kan Aimana. Kallon da yake yi mata ya sanya duk ta ruɗe ta daburce. Cikin kaushin murya ya ce, "Me kuka zo yi a nan?" Yanda yake maganar ba za ki ce ya taɓa dariya ba. Abin da ya ruɗar da ita, cikin rawar murya ta ce, "Mun zo kallon 'yan fim ne. Ba wani abu muka yi ba. Kallo kawai muka zo." Ya ƙara haɗa rai, "Kun zo kallo sai ka ce wasu 'yan ƙauye. Kallon da kuke musu a TV bai ishe ku ba har sai kun zo nan." Yanda yake maganar ke ƙara firgita ta ba ainihin faɗan ba. Ya ci gaba da bambami kamar zai cinye ta. Abin da ya ba ta haushi ita yake ta zazzaga wa bala'in ita kaɗai ba Samira ba. Amma ta kasa cewa komai, ko don ta san ba ta da gaskiya ko kuwa don ba ta tsammaci ganinsa ɗin ba, sai da ya ci masifarsa son ransa sannan ya wuce a fusace yana huci. Suka bi shi da kallo baki buɗe da fargaba. Samira ce ta fara magana bayan ta yi ajiyar zuciya. "Wai dama haka Salim yake da masifa ƙawata? Dubi yadda yake wani kumburi kamar zai rufe mu da duka. Ni wallahi duk na tsorata." Aimana ta yi ajiyar zuciya da fargaba tana faɗin, Na san dai yana da kishi, amma ban san ya iya masifa da faɗa irin haka ba. To wai meye laifi a cikin abin da muka yi ne ma? Ta kalli Samira da neman ƙarin bayani da damuwa. Abin da na gani kenan ni ma. Shi bai zuwa kallon bal, waye ya taɓa damunsa? Kada ma ki yarda da wannan salon rainin hankalin nasa, don na ga alamar yana son haramta miki zuwa shaƙatawar nan ne. Wane shi, wallahi bai isa ba. Ki zo mu tafi tun dare bai yi mana a nan ba. Amma ki bar ni da Salim kawai. Suka wuce suna ci gaba da mita. Salim da ƙyar ya iya ƙarasawa gida saboda ɓacin rai. A ganinsa wannan wani salo ne Aimana ta ɗauko na ruguza tarbiyyarta. Har yaushe za ta dinga cin kwalliya irin wannan tana tafiya kallon 'yar fim? Wai wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Da ƙyar ya iya yin sallar magariba da isha'i. Bai iya cin abinci ba ya nufi gidansu yana huci. Tana gaban TV tana shan kallonta tana wurga lomar tuwo. Sam ta manta da abin da ya faru ma. Ƙaninta Habu ya shigo ɗakin yana faɗa mata saƙon Salim. Anty, Salim ya zo yana ƙofar gida, yana kiran ki. Gabanta ya yanke ya faɗi. Sai a lokacin ta tuna abin da ya faru, sannan ta miƙe ta rufe abincin ta ɗauki gyale ta nufi tsakar gida, sai da ta wanke hannunta sannan ta nufi ƙofar gidan. Yana zaune bisa wasu duwatsu manya da ke zube a ƙofar gidansu. Ba ta gane yanayin da fuskarsa ke ciki ba saboda kansa yana ƙasa. Ta isa kusa da shi da sallama. Ya ɗaga kai ya dube ta ya amsa sallamar. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta gefe, ta samu guri ta zauna. Don har yanzu fuskarsa ba ta cikin walwala. Sun jima a haka shiru babu wanda ya ce da kowa komai. Shi ne ya daure ya dube ta ya ce, "Wato kin mini laifi kuma kin fi ni fushi ko Aimana?" Ta turo baki gaba, "To wai laifin me na yi, don kawai na je kallon abin da raina ke so shi ne laifi?" Mamaki ya cika shi har ya kasa ɓoyuwa a cikinsa, sai da ya bayyana a kan fuskarsa. "Wai kina nufin ba ki san abin da kika aikata laifi ba ne Aimana?" Ya faɗi a hasale. Ta ɗaga kafaɗa, "Idan har kallon 'yan fim da nake zuwa laifi ne, to kai ma bal ɗin da kake zuwa kallo ma laifi ne." Ya yi murmushi da takaici. "Au, da abin da kika fake kenan? Ko da a ce laifin da muka aikata zunubinsu ɗaya ne, ni da ke akwai bambanci Aimana. Ni namiji ne da babu fargaba ga shigata ko'ina. Ke kuwa mace ce mai rauni da ya dace a yi kaffa-kaffa da rayuwarki. Ki yadda kin aikata laifi Aimana, ki tuba ki ba ni haƙuri ki kuma kiyaye faruwar hakan a gaba. Don bai dace ga mace mai mutunci kamar ki ta aikata haka ba." Ba ta ji ko ɗar a zuciyarta ba ta ce, "Salim, yanzu don na je na kalli 'yan fim laifi ne? Me sabo cikin hakan? Ai ka je gurin ma ka ga ba wani bayan kallon wane laifi muke yi? Ba abin da muke yi. Gaskiya ba zan iya hana raina abin da yake so ba." Ya miƙe a fusace yana duban ta. "Ban fahimci bayaninki ba Aimana, kina son nuna mini ban isa na hana ki zuwa gurin nan ba kenan? Idan har ban hana ka zuwa kallon bal ba, baka isa ni ma ka hana ni ba." "Ya isa, ki tsaya iyakacin nan ma. A yanzu kin nuna mini ban isa na hana ki ba, balle na sanya ki. Na gode Aimana. Na gode." Ya bar gurin a fusace yana huci. Ta miƙe da tsananin mamaki da fargaba. Ba ta yi zaton faruwar haka ba. Zatonta yadda Salim ke son komai da take so har ya lallaɓa ta akan hakan, yanzu ma za ta ci galaba a kansa. Sai dai abin ya sauya. Ta ji kamar ta ƙwala masa kira ta ba shi haƙuri, sai dai tana ganin kamar hakan gazawa ce. Don haka ta kaɗa kai tana tsaki ta shige cikin gidansu. Ammatu na gaban TV tana ta tiƙar dariya, saboda kallon wani fim da take yi mai abin dariya. Aimana ta shigo tana huci tana kumbura ta samu guri ta zauna. Ta kalli Aimana da mamaki ƙwarai da gaske tana faɗin, "Da alama ba Salim ɗin ba ne ba ko? Don na ga kin dawo da wuri ba kamar yacce kuka saba jimawa ba. Sannan kina ta kumbura kamar za ki fashe. Hala wani ne ya yi ƙarya da sunan Salim ɗin ko?" Ta turo baki gaba da fushi ta ce, "Wallahi shi ne Inna, sai dai faɗa muka yi." "Faɗa kuma?" Ammatu ta tambaya da sauri ta ɗora da cewa, "Yau ke da mutumin naki kuka yi faɗa, lallai yau ranar babu sa'a a cikinta. To wai me ya haɗa ku faɗan ne ma?" Ta gyara filo ta kishingiɗa, "Wai don ina zuwa kallon 'yan fim, shi waye ya hana shi yin abin da yake so? Har garuruwa fa yake zuwa kallon bal, na taɓa hana shi?" Ammatu ta ɓata rai, "Zancen banza. Me aibu a kallon da kike zuwa, ai duk nishaɗi ne. Ni fa ba na son iko da mulkin mallaka. Tun bai aure ki ba zai fara nuna miki iko, ina kuma ga an yi auren. To ke me kika ce masa kuma?" Ta tambaya bayan ta tsare ta da ido. "Na ce wallahi bai isa ba, dole ya ƙyale ni a kan abin da nake so." "Yawwa, kin mini daidai, ki nuna masa ke ma kina da 'yanci. Tashi ɗauko sauran tuwonki ki cinye." "Ai kuma ba zan iya ci ba Inna, bar ni kawai haka."
Ammatun ta kalle ta kamar za ta sake cewa wani abu sai kuma ta fasa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.